To yanzu kuma za mu karasa bayanin Annabi Sulaiman dan Dauda lokacin da ya zo. To Annabi Sulaiman yanzu gashi nan ya tashi ya yabi Ubangiji. Bayan ya yabi Ubangiji, ya yi ma Allah godiya. Da ya yi ma Allah godiya, cikin karatun shine wa sakarani wato junudu shayatin, sai Ubangiji ya hore mini. Wannan Sulaimana dan Dauda shi yake wannan, yake faɗan kwalitin, wato darajar abubuwan da Allah ya masa, yana gaya ma sauran annabawa don su ji. Sai ya ce na gode ma Ubangiji da ya bani, wato ya hore mini wato dandazon aljannu ko.
ولقد آتينا داود وسليمان علما.
Allah ya ce ai ba ma sai kun tsaya kuna jin labari ba. Allah ya ce gashi na a cikin Alkur'ani mai surori 114, basmala 113, sura makiya guda 90, sura madaniya guda 24. Gashi nan a cikin Alkur'ani, walaqad ataina Dauda wa Sulaimana ilma. Hakika mun ba mu Annabi Sulaimana, wato mun ba mu Annabi Dauda da Sulaimana ɗansa ibnuhu, wato ilma, mun bashi ilimi.
وقال الحمد لله الذي فضلنا على كثير من عباده المؤمنين.
Ai Annabi Sulaiman yana cewa godiya ta tabbata ga Ubangiji da ya fifita ni wato akan sauran talikai na mutane.
وورث سليمان داود.
Allah ya ce ai Annabi Sulaiman wato ya gaji babansa Annabi Dauda. Tsaya nan inda ya gaje shi. Lokacin da aka ce Annabi Adamu, Annabi Dauda ya rasu, ana taro, kun san ba a binne shi da wuri ba. Ko Annabi sallam da ya rasu ba rana aka binne shi ba. To da Annabi Dauda ya rasu, na Annabi Dauda ne tunda muna kan labarin ne. Da Annabi Dauda ya rasu zamanin shi, to ƙasa ƙasa sai zuwa ake yi, duk wanda suke maƙwabtaka suka san shi, sai ana ta zuwa, ana ta zuwa wannan Sham ɗin nan, ana ta zuwa, ana ta zuwa, ana ta zuwa. To mutane an taru, dandazon mutane. Ko yanzu in babban mutum ya rasu ko babban malami ya rasu, ana taruwa. Saboda haka kafin a mishi sallah, saboda haka sai aka taru. Da aka taru, rana yana damun mutane. To rana ya damu mutane, ranan Annabi Sulaimana kawai sai Annabi Sulaimana sai tsuntsaye sai suka zo sai suka yi rumfa. Wannan Ibn Kasir ya kawo shi Albidaya wa Nihaya. Sai ya ce sai tsuntsaye sai suka zo sai suka yi rumfa, duka suka haɗa fiffikansu da suka yi rumfa. To sai babu ventilation, babu iska. In cunkoson mutane yawa zaka ji ba numfashi. To sai mutane suna ta suma, mutane suna ta mutuwa. Sai Annabi Sulaimana a wurin ranan ne aka gane. Sai Annabi Sulaimana ya ce ma tsuntsaye, muna godiya da aikin da kuka yi, amma abin da muke roƙon ku tsuntsaye, ku dan mammatsa domin a dinga samun ventilation, iska. Sai tsuntsaye sai suka mammatsa, sai aka samu iska, oxygen na yi. Sai mutane suka ce to ashe Sulaimana ma wannan yana magana da tsuntsaye, ga abin da ya faɗa musu, to shine zai wakilce shi. Kuna ji ko? Sai ya faɗa. To ba tarihin wancan nake so ne ba, ni ina kan maganan Isra'i ne. Sai Annabi Sulaimana shine yake cewa na gode wa Allah da ya hore mini wato tsuntsaye.
وورث سليمان داود.
Ai Annabi Sulaimana ya gaji babansa wato Annabi Dauda.
وقال يا أيها الناس.
Ya ce ya ku mutane.
علمنا منطق الطير.
An sanar da mu maganan tsuntsaye.
وأوتينا من كل شيء.
Tsaya nan. Wata rana Annabi Sulaimana ya fito a wannan Isra'ila, ya fito yana tafiya da sahabbansa. Yana cikin tafiya da sahabbansa sai ya ga tsuntsu guda biyu, inda za ku tabbatar yana magana da tsuntsaye, gashi kuma Qur'ani ya faɗa. Sai ga tsuntsaye guda biyu, ɗaya tana, ɗaya ta zo hakan nan. Sai ce masahabbansa, kun san yanzu abin da waɗannan tsuntsaye guda biyu suke faɗa a jikin wani tsauni haka? Sai suka ce Allahu wa rasuluhu a'lam, Allah da Sulaimana su suka sani. Dama in an maka tambaya in baka sani ba, in zamanin manzo ne sai ka ce da manzo a ciki, sai ka ce Allahu wa rasuluhu a'lam. Idan manzanni ne su kuma sai su ce wallahu a'lam, wato Allah ne shi ya sani. Ina fata an gane. Saboda haka in aka yi maka tambaya, amsan da zaka bayar. Saboda haka sai tsuntsun nan sai ce kusa abin da suke faɗa. Sai sabon suka ce ba mu sani ba, Suleiman da kai da Ubangiji ku kuka sani. Sai ce to bar in gaya muku abin da tsuntsayen nan suke faɗa. Wannan saurayi ne, wannan budurwa ne. Ka san idan budurwa da saurayi aka haɗu, in aka gayyaci budurwa aka ce ga bakon saurayinki ya zo, to in tana ɗan son shi kuma sai ga ta ɗan zo da kara, tana ɗan cokalawa, tana ɗan wani wasa, ana haka ta ɗan sun koyar da kai. Ha, baka santa ba, 'yan Najeriya ne. Ana wasa ga a ce ɗan daga kai mana, haba ki ɗan sake masa mana. In ji ce ko baki gane mu bane, in tana da ɗan haƙorin bagonjan nan sai ta wage bakin ta, sai ta yi haka. To sai Annabi Sulaiman ya ce wannan abin da tsuntsun ne yake faɗa, wai yana gaya ma budurwar tsuntsun nan ta nemi duk inda take so a jikin tsaunin nan, Zai gina mata gida. Sai Annabi Sulaiman ya ce, ka ji tsuntsu, yanzu ina tsuntsu zai iya gina gida a jikin dutse? Kai dai kawai shanin masoya, in maganganu suna fitowa iri-iri. Kaga Annabi Sulaiman yana magana da dabbobi ko? Ga wancan.